Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato abin da za a tattauna a kai na da faɗi, domin an ce za a bayani akan ruwa da kyauta. Amma da zan so a raba abin kashi biyu, ɗauko wani ɓangare mu tattauna kan nan, sai a samu wani lokaci kuma a tattauna a ɗaya ɓangaren. Don tattaunawa ce za mu yi da mu da ku, za mu ce da ku zai zama kamar wani wa'azi ne na tattaunawa haka, amma dai a saurara a ji. Kyauta ma'arufiya ce, ɗan adam baya buƙatar a bayani akan ta doguwa, duk da za mu yi lakca akan ta na musamman. Amma ruwa wata aba ce wanda ake gudunta, kuma hatta wanda yake yin ta baya so a yi mar ita. To da kan aka ce da kai wani marowaci ne, hatta sunan baya burge mai yin ta. Shi yasa wanda yake ruwa baya so a kira shi da suna marowaci. Bishir ibn Haris yake cewa la ghibata lil bakhili, duk mutumin da yake marowaci ne ba wani giba gare shi. Da haka dan an zauna ana ta tattaunawa akan marowaci an bar daidai ba a yi da shi ba. Ka kusan wani abu ne wanda yake babu daɗin ji, domin sunan bai da daɗi. Mutum ya dube ka ya ce marowaci, sunan bai ko yana da daɗi ne, bai da daɗi. Hatta wanda yake rowa ƙoƙari yake nuna maka shi ba marowaci ba ne, amma tunda wasu suke kallon shi marowaci ba ma giba gare shi, aka masa giba aka yi magana a bayansa daidai ne, saboda munin abin da yake aikatawa. Malamai kan so su yi bayani a ci to menene ma rowar? Rowa dai asalinta ai imtina'i ne da kuma imsaki. Muka ce mu ɗauko ma'anar ta a lugha, irin ka hana abu kuma ka kame kai kankan ka hana, shine rowa. Ba na so ɗauko wannan fassara tunda za mu bayani ne kan ruwa, wani lokacin sai mu bayani kan kyauta. Ba na so mu ɗauko wannan bayanin, bari mu ɗauko fassara Hassan ibn Ali wanda ya dunkule mana ma'ana ta ruwa kuma abin zai fito mana a fili. Da Hassan ibn Ali ibn Abi Talib ke bayani akan ruwa, ya ce huwa ayyara rajul ma yunfiquhu talafan wa ma yumsikuhu sharafan. Mutum ya rinka kallon abin da ya ɗauka ya kashe kenan na dukiya, yana kallon ɓarna yayi. Abin da kuma ya soke cikin aljihunsa yana ganin wata ɗaukaka ce yake da ita. To wannan fassara ta burge ni sosai idan ka kalli bayani akan marowaci gabaki ɗayansa. Shi ne za ka tara shi fa daga lokacin da ya kashe wani abu na dukiya gani yake kawai asara ya. Kuma abin mamaki, ko da kowanne abin cikinsa ya shiga, ko da abin iyalinsa ya ba, ko da abin iyayensa ya ba, domin duk abin da ya fita daga aljihunsa ya kai ga wani, to shi kuma abin da yake kallo shine asara yayi, saboda bai gama sanin fassarar ma'anar dukiya ba da kuɗi. An tambayi wani malami game da wai menene ma kuɗi. Ya ce kuɗi shine wani abin da kawai yana amfana ka ne in ya bar hannunka. Kenan shi kuɗi baya amfana ɗan adam in yana cikin aljihunsa, yana amfana ɗan adam ne daga lokacin da ya bar mi hannunka. To marwaci bai san wannan fassara ba, shi kuma abin da yake kallo shine hibsi na dukiya shine amfaninta, infaƙinta kuma shine ne barnatar da ita. Akwai wani littafi da nake karantawa, na san gaba ɗaya mu mun sha karanta littafin, musamman 'yan boko, akwai 48 Laws of Power haka na Robert Greene. A ciki sai ya bayani akan wani marowaci, yana da dukiya amma yakan yi tafiya doguwa ya tafi wani waje can, ya leƙa ya leƙa ya tabbatar ba wanda yake ganinsa, sai ya haƙa rami sai ya binne gwalagwala. Da haka duk lokacin da ya ɗan ji sha'awa ta kuɗi Sai ya tafi gurin yana ta kewaye-kewaye don kada a gan shi. In ya je, in ya buɗe gwalagwalan da ya gansa, sai ya bushe da dariya, sai ya koma ya rufe. Da yana nan wataran yana zuwa sai ya buɗe gwalagwala, sai ya ga babu komai a gurin, duwatsu ne. Ashe duk wannan abin da yake wani ya fi shi wayo yana bin shi. Ya gano inda yake zuwa, sai ya buɗe, sai ya kwashe gwalagwalan, sai ya aje duwatsu a gurin. Kallon duwatsu mutumin nan sai fashe da kuka. Sai ga wani bawan Allah ya zo wucewa, ya ce, "Bawan Allah, kana kuka, mai matsalarka?" Sai ya ce, "Wallahi kuɗi ne nashi yake ɓoyewa a wannan ramin. In ya zo ya gani ya gani, sai a rinka bashi sha'awa, yana dariya. Yanzu ya zuwa tara an sace kuɗin ya koma duwatsu." Ya ce, "Shi ma duwatsun ka kalle su ka fashe da dariya, duk ɗaya suke da wannan gwal ɗin a wurinka, domin ba sa amfana ka da komai." To shi sa a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya fassara wata al'umma wadda take ɗaukar dukiya ta aji, kuma duk babu yabo a cikin Alƙur'ani kaf a kanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci maganganu sosai akan tara dukiya, babu yabo duk Ƙur'ani. Allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, aka ce fa bashirhum bi azabin alim cikin suratul Tauba. Waɗanda suke taskance zinare da azurfa kan nan ba sa kashe shi a tafarki nawa na Allah, ya ce ka masa bishara da azaba mai raɗaɗi. Can Allah ke cewa allazi jama'a malan wa addadahu, wanda tara dukiya yake yana ƙirga shi. Can aka ci wa yuhibbuna mala hubban ne jamma, yana son dukiya amma so na taro. Shi abin da yake gabansa shine ta tara kuɗin kawai. Shi kullum ya duba account ɗinsa ya ga nawa ne yake ciki, sai ya shewa ya ihu. Mala'ikan kuma mutuwa ya kalle shi ko dubu sau 70,000 a kullum, yana jira a bashi doka ran da zai ɗauke ransa. Qul yatawaffakum malakul mautil ladhi me wukila bikum. Shi yana jiran ya ɗauki ransa, shi kuma yana ta tsalle account ɗinsa ya yawa. Domin me? Ya hasabu anna malahu akhladahu. Shi tunani yake dukiyarsa za ta sanya ya dawwama a duniya, kuma ba a dawwama a cikinta. To shi sa duk abin da ya zama taro ne, duk da ba a haramta taro ba akan alheri, amma dai Qur'ani bai yabi taro ba. Allah ke ce alhakumut takasur. Abin da ya ɗauke hankalinku kuma ya ruɗar da ku shine ƙoƙarin a tara. Allah ce hatta me zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci makabarta. In kuma aka ce mutum ya ziyarci makabarta, ba ana nufin ya ɗauki kansa ya kai ba, a'a, lokacin da za a ɗora shi akan kafaɗin mai ƙatti suna tafiya da shi, a je a haɗa rami a binne shi a wuce shi kenan. To marowaci shi abin da ya ɗauki rayuwa gaba ɗayanta shine dukiyar da aka tara ana kallonta ita ce ɗaukaka gare ta, wanda kuma aka kashe domin wata buƙata ita kuma mecece? Asara ce. To shi sa shi baya son wani kuma ba a son sa, domin wanda kawai aka ce zai mori marowaci mutum biyu ne duk duniya, daga magajinsa sai maƙiyansa. Shi sa aka ce kai musu bishara. Idan aka ce wane marowaci ne, to kai bishara ga mutane guda biyu. Kai bishara ga aduwihi, kai bishara ga warisihi. Kai wa maƙiyinsa bishara zai ci dukiyar bayan mutuwarsa, ko kuma su mawayo su karɓi, don ba zai iya bayarwa fi sabilillahi ba. Ka yi bishara ga 'ya'yansa, domin suna Allah Allah babansa ya faɗi ya mutu a gaje mai dukiyar. Za ka zo ka samu wani mutum ne wanda 'ya'ya suna farin cikin mutuwarsa. Ɗanka da matarka suna farin cikin mutuwa. Kannan kuma za su karɓi kuɗin da ba za su yi masa addu'a ba. Domin ga baki ɗaya dama su ya tarawa.
Mutumin kirki ba ruwan shi da shi, domin shi marowaci baya cikin mutanen kirki. Duk abin da ya tara a duniya kuma ba mutumin kirki ba ne. Na san wani zai zo ya ce, "A ya za a yi a ce marowaci ba mutumin kirki ba ne? Kai marowaci ne kai?" Ba mai ba da wannan ansar ya ce eh. Akwai wanda a cikin masallacin nan zai iya yarda shi marowaci ne? Babu. To da haka in aka yi magana akan marowaci, bai kamata abin ya dame ka ba, domin ba za ka ma yarda kai marowacin ba ne. Shi yasa muka ce wata siffa ce da ba mai yarda ya karɓe ta. Kowane ɗan adam ƙoƙari yake ya kauce mata, ya ce shi ba shi ba ne. Shi sa aka ce da kai wane marowaci ne, shi ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa Bishir ibn Haris da kansa ya yi maganganu kan marowaci, za mu zo da su insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma bari in ɗauko muku wata magana wanda Yahya ibn Mu'adh ya akan waye marowaci. Yace kun ga marowaci, zuciyarsa tana cike da ƙiyayya. Ita zuciyar marowaci abin da ke cikin ta bugudu ne, ba hubbu ba. Ko da ko mutumin kirki ne a zahiri, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana komai, zuciyar tashi ba ta da kyau. Yace shi kuma wanda yake mai yin kyauta, shi kuma zuciyarsa tana da kyau, ko da ko ɗabi'unsa na zahiri suna nuna cewar abin da yake aikata ba su da kyau. To da haka wanda yake mai kyauta shi ne mutumin kirki, wanda yake marowaci kuma shi ne mutumin banza. Kun san dalili? Da Yahya ibn Ma'in da Ahmad ibn Hanbal sun taɓa zauna suka yi munakasha akan marowaci. Suka haɗu suka yi ittifaƙi cewar babu mutumin kirki marowaci. Shi yasa daga lokacin da kake kallon kai wai kai marowaci ne, wai ka ce kai mutumin kirki ne, malam, kai ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa Salam ibn Mu'i da aka tambaye shi game da marowaci, game da mai arziki kai mai kyauta, mutumin arziki, mutumin kirki, yake cewa tarahu idza ji'tahu mutahallila ka annaka tu'ti allazi anta sa'ilahu walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi, yace lajada biha falyattaqillaha sa'ilahu, bi ma'ana sa'iluhu ko yake cewar in kana so ka ga an ce wane mutumin kirki ne, yace in ka gan shi za ka gan shi cikin farin ciki yake, shi kullum hankalinsa me a kwance yake, kuma yana farin ciki. In ka zo gurinsa yana cike da annashuwa, shi ne mutumin kirki. Ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, kamar ka zo ka bashi abin da zaka zo ka roƙe shi. Shi idan ka zo roƙansa wani abu yana cike da me farin ciki, domin ka zo ka roƙe shi wani abu. Ya ce walau lam yakun fi kaffihi ghaira ruhihi, da a hannunsa bai da komai sai ransa, lajada biha, kyauta zai da ita. Da haka duk wanda zai roƙe shi abu dan Allah ya ji tsoron Allah, saboda in ka tambaye shi bayarwa zai. Shi yasa aka ce manzon Allah ajwadun nas, duk mutane ba wanda ya kai manzon Allah kyauta. Yayi wa wani balarabe kyauta, kuma ba musulmi bane. Yace na zo daga gurin wani mutum da yake kyautar da baya tsoron talauci a cikinta. Garken awaki ne guda, manzon ce a ɗauka a bashi ya tafi. Manzon Allah yana yin kyauta yana cewa jama'a ku tambaye ni, ku roƙe ni in ba ku. Ya ce in akwai wani abu da nake da shi wallahi ba zan ɓoye shi ba, saboda shi mutumin arziki ne. To haka duk mutumin da kaga yana iya kyauta, to kuma shi mutumin arziki ne. Amma wanda kaga baya iya kyauta, akwai matsala a rayuwarsa. Duk yadda kuma kake kallon a'a mutumin kirki ne, a'a akwai wani hadisi bari in kawo muku shi na Imam al-Baihaqi da ya rawaito. An zo gaban manzon Allah ne ana yaban wata mata. Aka ce inna ha sawwama qawwama, mace ce mai azumi kuma mace ce mai tsayuwar dare, tana da sallah, tana da azumi. Suka ambaci khisalul khairat, wasu irin al'amura, abubuwa na alheri da matar take aikatawa, amma suka ce a tare da ita akwai bukuli, akwai ruwa. Manzon ke to fa ma khairaha idan.
To kuma ina alherin kuma? Ina fatan an fahimta. Kuna so ku ce mutum mai kirki ce, amma tun da marowaciya ce, ya ce to ina alherin yake kuma? Ya ce babu wani alheri, in ji manzon Allah, tare da matar, domin duk abin da kuka lissafo ɗina na ibada, rowar ya rusa ta gaba ɗaya. Shi yasa marowaci gab yake da ya shiga wuta, sai ya yi da gaske wallahi. Akwai hikayar da ake kawowa daga Yahaya ibn Zakariya, annabi Yahaya. Aka ce a cikin hikayar irin Isra'iliyat ɗin nan, a cikin hikayar sai ya haɗu da Iblis. Ya ce da Iblis, duk cikin mutane wa ka fi so, kuma duk cikin mutane wa kake ƙi? Sai Iblis yake cewa shi kuma duk cikin mutane wanda ya fi so shine mumuni marowaci. Ya ji ka ce la ilaha illallah, ka je masallaci a yi sallah da kai, amma kai marowaci ne. Ya ce bala'in son ka yake. Domin ka san waƙe masa ne wahala, kawai ka ɗauki hanyar shiga can. Aka ce to kuma duk duniya wa ka fi ƙi? Ya ce wala wanda ya fi ƙi a duniya kam shine fasiki amma mai kyauta. Domin daga lokacin da kaga ɗan adam yana kyauta, kun san manzon Allah yana bayani akan ba da sadaka, ya ce fi gadaban lahi, tana huce fushi na Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka daga lokacin da ka samu bawan Allah ka ga yana yin kyauta, to wallahi fushin Allah na yin sassauci ne a kansa. Kyauta na shigar da mutum aljanna, amma rowa kowa san makomarta ba ta yi ba. To shi sa kuke kallon marwaci in ana bayani akan mutanen kirki da kuma mutum mai daraja, malam bai da shi. Kada ka ɗauka cewa wai daga lokacin da ka matse a juhunka wai ka zama mutumin kirki. Malam, kai ba mutumin kirki ba ne. A saboda kana yin sallah, malam, wannan sallar taka kayi ta Allah ya baka lada, amma kai ba mutumin kirki ba ne. Kana azumi, Allah ya baka lada, amma baka cikin mutanen kirki. Saha'i ka ɗauka ka bayar. Akwai wani ba ƙauye balarabe yake faɗa, yake cewa wallahi shi ya ƙasƙanta wani, wato da yana ɗan ganin girman wani ne. Ya ce wallahi, ya ce wani ya ƙanƙanta a idansa li'azami duniya fi ainihi, saboda girman duniya a idansa. Ya ce sagara fi aini, a idanuna ina masa kallon mai ƙasƙanci, ya koma ɗan ƙanƙani. Kai ka sa malin malin, ka shiga ƙatuwar mota, ka tara mutane suna binka, ba ƙauye ya kalle ka ce wallahi ya ga ka ƙasƙanta. Kun san dalili? Ya ce li azami duniya fi ainihi, saboda girman duniya a idansa. Ya ce kuma kun san abin mamaki? Ya ce wallahi fa ka'annama yara sa'ila idza atahu malakul maut. Wallahi in ya ga mutum zai zo ya roƙe shi kuɗi ko ya roƙe shi wata buƙata, inda ka san ya ga mala'ikan mutuwa haka yake. Idan haka kake, ka gaya kanka gaskiya. Akwai wanda da lokacin da mutum ya zo da ya fara magana a bashi, sai ka tara mutum ya murtuke mai fuska. Amma ka kasa ganewa cewar wata al'umma duk an tsallake ta, suna da ɗimbin mai yawa, aka taso aka zo gurinka. Ka san me yasa aka zo gurinka? Saboda Allah ya baka wani ɗaukakar da ba a ba wa'yancan ba. Shi ne sa aka zo gurinka aka ce ka kawo. Kuma ba ana nufin ka kawo duk abin da ka mallaka ba. Ita shari'a sai take cewa allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika me qawama. Aka ce ka ba da dukiyar ya zama kyautar, ba wai ka watsa duk abin da ka mallaka ba ne. Kan nan kada ka ɗauki hannunka ka sanya ne a wuyanka. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutuha kullal basdi fataquda maluman mahsura. Ita shari'a sai ta zama bata haramta maka ba da kyauta ba, bata kuma ce ka ɗauki duk abin da kake da shi ka ne ka bayar ba, amma ba a so ka yi kyautar ungwara budani.
Ko kuma ku yi kyauta wanda kyautar da kai ka san ba kyauta bace ta alheri. Shi zaka ce la tutbi'u sadaqatikum bil manni wal aza, kada sadakar da kai ka biyo ta da abin da ya danganci misali almanni, shine kamar gori da kuma cutarwa. Wala tayammamul khabitha minhu me tunfiqun, kada wajen ciyarwa ka ɗauko abin da yake shine mafi muni a ciki sai ka ɗauka ka bayar. A'a, ka fahimci maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, lan tanalul birra hatta tunfiqu me mimma tuhibbuna. Ya zama duk lokacin da kake so ka ciyar da dukiyarka, kana ci da ita ne ga abin da kake da ƙauna sosai, to kuma sai ka shiga aljanna. Wa atal mala ala me hubbihi, ka ɗauki dukiyarka bayar akan kana ƙaunarta. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wace irin sadaka ce tafi kowace. Yace ita ce sadakar da yake anta sahihun, lafiyar kalau, ba mutuwa ce ta zo maka ba. Dan manzon Allah wani abin yake cewa wala tumhil, kada ka kame ka ki bayarwa sai da mutuwa ta zo maka, ka ce li fulanin kaza wa li fulanin kaza wala qad kana li fulanin kaza. A'a, sai mutuwa ta zo ma kamar Fir'auna, kaga garaki, kaga bala'i da tashin hankali, sai ka ce to a ba wani inda mutu a bashi kaza. Ana dama cin ko baka ce a bashi kaza ba, ayin ka mutun an wuce. Yake so shine kai sadaka wa anta sahihun, lafiyar kalau, shahihun, kana da ruwar kuɗin, takshal faƙara, kana ne tsoron talauci, wa ta'amalul gina, kuma kana son ka samu arziki, ka ɗauki dukiya duk da waɗannan abubuwan ka ɗauka ka bayar. Yace to ba sadaka da ta kai ta. Idan ka zo ka ba da ita sai ka samu lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ne ya ɗaukaka ka, ka ɗaukaka cikin idanun mutane, ka girmama, kan nan kuma ka shiga cikin addu'ar mala'iku biyu waɗanda suke saukowa ƙasa duk rana. Sai ɗaya daga cikin addu'a sai ce Allahumma a'ti munfiqan mai khalafa. Ya ce Allah, duk wanda ya ciyar, Allah Ubangiji ka bashi khalafi, ka maida masa abin da yake shine mafi mai alheri gare shi, ka dawo masa da dukiyarsa ninkin ba ninkin. Kai kuma ka kama dukiyar ka riƙe. Mala'ikan mutuwa shi kuma yana ta kallon ka, yana kallon ka kawai. Saƙo yake buƙata daga wajen Allah, a ce ya ɗauke ka duk inda kake, ɗauke ka. Shi kenan sai ka ji ana inna lillahi me wa inna ilaihi raji'una. Da gaske suka faɗe ta, ba da gaske suke faɗe ta ba, kai dai an daina yayin ka a duniya domin lokacin ka ya wuce. Marowaci, kai marowaci ta kai ga wasu malamai suka ce kada ka ɗauki ‘yarka ka ba marowaci. Kenan daga lokacin da zaka zo ka aurar da ‘yarka, to ka duba ka tabbatar wanda zaka ba ‘yar ba marowaci ba ne. Yace domin in ka ɗauki ‘yarka ka ba marowaci, duk ibadarsa da kuma duk ɗabi'arsa na zahiri, gidansa kamar wutar jahannama ce a duniya. Domin duk wani jin daɗi ba a isa a sai shi a wannan gidan ba. To haka kamar ka ɗauki ‘yarka ne ka kai ta gidan bala'i da hankalinka da tunaninka. Shi yasa akan gwada wanda ya zo neman aure a tabbatar ba zumbuli ba ne. Kamar yadda muke faɗa, a zo a ce a tunda ta samu miji, wani mijin marowacin? Marowaci ne yake jawowa kaga an samu bala'i a gida. Marowaci ne yake jawowa matarsa ma sai ta aikata fasadi don tana neman abin da ta ci. Rowar marowaci takan sa yawa ya yi wa kansa rowar shi, ya yi wa iyalinsa rowa, ya yi wa al'ummarsa rowa, ya yi wa iyayensa rowa, kuma ya yi wa addini rowa. Kuma ana ji ana kallo a bar shi da dukiyar ta zama masa bala'i. Shi yasa Muhammad ibn Munkadir yake faɗa, ko da wasu sun ce hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ko hadisi ne bai inganta ba. Manzon da yake cewa, to hadisin ake faɗa ke cewar idan Allah ya nufi mutane bishar, In Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi al'umma da me? Da shari, amara alaihim ashrarahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shugabantar musu da 'yan iska. Har idan ba ɗan iska ba ne, sai a ce baka cancanta ka yi mulki ba, saboda kai ba ɗan iska ba ne. Abin da ake so ka zama ka cancanci mulki shi da ka zama tataccen mai ɗan iska. Za ka iya tsirara, za ka iya sauransu, za ka iya kwaɓewa ku da ku, za ka iya cin amana, za ka iya zalunci, za ka iya ha'inci, za ka iya munafuci, za ka iya komai. To daga lokacin da al'umma Allah ake nufinsa da shari, amara alaihim ashrarahum, kannan waja'ala arzaqahum fi aidi bukhala'ihim, sai kuma ya ɗauki dukiyarsu sai ya sanya a hannun marowatansu. Sai kaga ita al'ummar marowata ne masu kuɗin. Inna lillahi me wa inna ilaihi raji'un. Yana zaune da ku a masallaci nan, amma wallahi ba zai iya siyan buta ba. Za ku taɓa ganin siyan buta, wallahi sai ku shekara ba zai iya bada kuɗin siyan me buta ba. Wani sai lokacin da ya samu matsala a wurin aiki, Malam Hudu ban sani ba ko an taɓa kawo maka ita, Malam Muhammadu Aliyu ban sani ba ko an taɓa kawo maka irin wannan ƙorafin, sai ka ji an ce da kai da Allah wane an cire shi daga mukamin da yake akai saboda shi musulmi ne. Yana tare da ku a masallaci, ba ku taɓa ganin wani abu na me na musuluncinsa a cikin masallacin ba. Bai taɓa siyan buta ba, bai taɓa siyan tabarma ba, bai taɓa yi muku wani abin naira ɗaya ba, kuma aikinsa bai taɓa taimaka muku ba. Ga dukiya ƙaba ba, ga shi kuma marowaci. To daga lokacin da aka waye gari arziki yana hannun marowata, kan nan mulki na hannun masharratanku, to al'umma kuma sun ƙulla da sharri. To idan muka waye gari aka zo aka ce wannan al'umma da muke tare da ita al'umma ce wacce take wato ainihin da baƙin rowa, Allah ya sauke, Allah ya sauke. To shi kenan in ka kalli marowaci, ka kalle shi da kyau, wato abin tausayi ne. Ya yi wahala ya nemi dukiya, ya kai gaci wajen yin gwagwarmayar neman dukiya, amma mai dukiyar ta yi masa. Shi yasa Umar ɗan Khattabi yake faɗin wata magana kan marowaci, yace ajibtu lil bakhili, ina mamakin marowaci. Yace shi marowaci ba mamakinsa nake yi. Yace yasta'jilu faqran allazi minhu haraba, ya gaggauta talaucin da ya gujewa. Wato talaucin da yake ƙoƙarin gujewa, yake ta wahalar neman mai arziki, yanzu ya kaucewa talaucin. Wa yafutuhu al-ghila allazi iyyahu talaba, arzikin kuma da ya nema shi kuma ya kubce masa. Ya ishu fi duniya aishil fuqara, a duniya rayuwar talakawa zai yi. Wa yuhasabu yawmal qiyamati hisabul mi agniya, ran tashin kiyama kuma sai ya aje shi a masa hisabin masu arziki. Dan Allah wani ba bala'i ba ne. Ya yi ɗimbin wahala, ya tara dukiya sosai. Za ka kalle shi wallahi akan buhun siminti sai ya yi kokawa da shi ya fi 10 ɗaya. Yana bala'i, yana kumfa baki, amma a duniya rayuwar talaka zai. Kanna a lahira sai a zo a ce da shi, a tambaye shi an malihi min aina tasabahu wa fi ma mai anfaqahu. Haka za a aje shi a masa hisabin masu kuɗi a lahira, kan nan rayuwarsa a duniya rayuwar talakawa ce. Marwaci. Shi sa ka kalli marwaci, rayuwarsa gabaki ɗaya tana cikin wani ƙaƙani kayi. Da haka haka zai zo duniya, haka zai wahala a duniya, haka kuma zai mutu a duniya.
Idan kai magana za ka ji ci da ku ba ku san darajar kuɗi ba ne. Yau ina kuɗi yake da daraja? Da wata daraja ai. Kuɗi ba daraja gare shi ba, mutum ne yake da me daraja. Allah ce wala qad karamna me bani Adam. Shi yasa Bahaushe ya ce kuɗin kashewa ake yi. Ai Bahaushe bai ce da kai kuɗi ana spending ba ne, ya ce kashe kuɗi ake yi. A turance killing, kashe kuɗin ake yi. In ce kuɗi kashe shi ake yi saboda bai da kima. Idan kuma kai da ya shiga idanunka, to kuma shi kenan. Domin idan ka kalli dukiya da kake ta kallanta, ita dukiya kana kashe ta tana karewa ne, ai ba kamar ilimi ba. Shi kuma ilimi kana kashe shi yana me? Yana ƙaruwa. Ita kuma dukiya kana kashe ta yana me? Yana ƙarewa, yana ƙarewa, yana ƙarewa. Kuma tsoro ya shiga mutum, ya ce ga kuɗin nan zai ƙare. Kuma kun san matsalar? Sai ya ƙare. Domin ƙarewar dukiya, ko kana duniya ka ga bala'i, ka mutu ka bari, ko kuma wanda ya fi ka wayo ya karɓi. Da haka daga cikin bala'i da ɗan adam zai ɗaurawa kansa shine ɗan adam ya zaɓi ya zama marowaci. Amma bari in gaya muku guda ɗaya. Wannan kuma bai nuna cewa ɗan adam ya zama wawa ba wajen me salwantar da dukiyarsa. Duk abin da zai da dukiyarsa ya yi ta hanyar hisabi, ya lissafa, ya san nawa ne ribarsa, ya san nawa ya samu, ya san nawa zai kashe, domin kada a koma inda ake cewa fata da maluman me mahasura. Kada ka zama haka. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu lakca ta gaba, za mu bayani akan kyauta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, Malam Rabi.
Karmakallahu, ina tambaya akan hadisin da yake magana sadaka ba ta tauye dukiya. Ina tambaya akan hadisin da yake magana akan yin sadaka baya ragewa mutum kuɗi ko wani abu makamancin Na'am.
Baya ragewa. Baya ragewa. Ai abin da yake faruwa shine ai ita sadaka ba ta rage dukiya. Ina fata an fahimta. Yawwa. Sadaka ba ta rage dukiya kwata-kwata. Aka ce ma na ƙasar sadakatun me? Min malin. In dai dukiya ce aka yi sadaka wala ba ta raguwa. Akwai wani daga cikin bayin Allah, muna kiransa Hatimu Da'i, baban Adi ibn Hatim. Ya taɓa jin wani mutum na wata waƙa tun lokacin jahiliya fa. Yana cewa qalilul mal tuslihahu fa yabqa wa la yabqal kathiru ma al fasadi. Sai ce malahu qata Allahu lisanahu ya amuru nasa bil bukhli. Kun san waƙa da yake faɗa? Cewa ke qalilul mal tuslihahu fa yabqa, dukiya yar kankanuwa in aka inganta ta za ta wanzu. Wala yabqal kathiru ma al fasadi, dukiya mai yawa in aka yi ɓannata ba ta ragu ba sai ta ƙare. Sai ce malahu qata Allahu lisanahu ya amuru nasa bil bukhli. Ya ce me yake damu wannan mutum? Allah ya yanke harshensa, yana wa mutane umarni da tsiruwa. Ka duba maganar fa, ai kyakkyawa ce. Ya ce ruwa yake so yi. Ya ce fa halla qala falal judu yufnil mala qabla fana'ihi wal bukhli fi mali shahihin yazidu fala taltamis malan bi aishi muqtarrin. Dan me yasa ba zai ce falal judu yufnil mala qabla fana'i ba? Shi yafi dacewa. Ya ce kyauta baya ƙara dukiya kafin ƙarewarta. Walal bukhli fi mali shahihin me yazidu, rowa a dukiyar marowaci baya ƙara masa yawan dukiyarsa. Ta haka kada ka ce za ka nemi dukiya bi aishi muqtarin da rayuwar wanda yake cikin kunci, ka danna talaka dan ka nemi arziki. Ce kar ka yi haka. Wannan waƙa ce dace yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da wannan cewar ita sadaka ba ta tawaye ne dukiya, tana ƙara nima'i sai ta ɗaga shi. Abin da dai ake so shine sadakar da kai dan wa kai, in dai dan Allah kai abu, malam, ka je zaka ga sakamakon gurin Ubangiji. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, akan kwallahu tambaya na a nan shine wanda ya fitar da haƙƙin Allah na wajibi za a sa shi a cikin wanda ya fita daga cikin marowaci kamar zakka?
Ai baka isa ka fitar da haƙƙin wajibi a wurin Allah ba in kai marwaci ne.
Wato barin baku labari, wani abu zaka ji mutum ya ce da ka shi yana zakka yana sauransu, da aka ba zai sauransu, bai isa ba. Marowaci bai isa ya zakka ba. Da haka wasu ababe ɗaya da suke tafiya ne tare suke zuwa. Da haka marowaci bai isa ya zakka ba, ba zai ba. Da haka zai iya faɗa maka ya zakka ma bai ba. Saboda ita rowa baka isa kai rowa ban a fatu min badil kitabu wa takfuruna me ka ce wai wannan ɓangaren rayuwarka za ka yi rowa, wancan ba za ka yi, baka isa ba. Da haka shi marowaci in ya fara rowarsa kowa yi wa har sai ya zo ya yi wa mai kansa. To da haka yawanci abin da wanda suke kallo, to shi kenan in na bada zakka na sauransu kuma dan ba sauran, sai muka ce eh, in dai ka bada zakka to sauran ba sai ka yi su. Saboda kai ba marowaci ba. Allah ya sa mu gane. Eh.
Salamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, tambaya na akan sadaka da kuma kyauta. To misali yanzu an ce sadaka tana ƙara dukiya, tana ƙara masifa. To ya kyauta kuma?
Ita ma duk haka ce. Duk ɗaya ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Malam, da wanda kuma zai bada ko da yaushe yana bada sadaka amma kuma baya fidda zakka.
Baya ne?
Baya fidda zakka.
Ba fidda zakka.
Eh.
A, ba Sadaka ma baya bayarwa.
Kuma yana kiran wannan a matsayin
Wato barin gaya muku na guda ɗaya.
Akwai wanda
Shi yasa nake ce da ku barin faɗa muku na guda ɗaya. Sai dai idan ya jahilci bayani na zakka ya sa bai bada ne. Ai duk wanda ka ci wai yana sadaka amma baya ne zakka, malam baya yi, ba zai yi ba. Ai mai bayarwa shi kullum a me, kuma in ka ga hankalinsa ya kwanta ya ne wallahi ya bayar. To naka wace irin sadaka yake bayarwa? Ka dai ce da shi wala Allah an zo an masa wani duba an ce in yi haka arzikinsa zai me zai ƙaru. Da haka ku tambaye shi ku ce me yasa ake bada wannan kuɗaɗen. Da haka dole abubuwan su zo a me a tare, ka bada sadaka kuma ka bada me zakka, dole tare suke zuwa. Kuma duk wanda zai iya ɗaukar kashi 1 bisa 40 na me na dukiyarsa ya bayar lokacin fidda zakka, ba zai gagare shi ya ɗauki kashi 1 bisa miliyan na dukiyarsa ya bayar ba sadaka, wala ba zai gagare shi ba. Amma in ka ga mutum ya fasa ɗaya, to ɗayan ma baya yi. Ka san marowaci matsoraci ne. Ina fata an fahimta. Eh, shi marowaci ba matsoraci ne na inna na ha. Shi yasa manzala na haɗa sa a aljubun wal bukhl, sai ya roki Allah ya tsare shi da kansa. Shi kuma tsoro na marowaci yana tsoron kada dukiyarsa ta me ta ƙare. Malam, idan miliyan 1000 yake da ta shida biliyan 1, aka ce za a fidda zakkan miliyan 1, ba zai iya ba. Amma kada ku manta, a shaitan ya idu kun mai wa ya amuru kun mai bil fahsha. Wala malam, in alfasha ce za a iya sanya sai yayi, za ka yi mamaki. Shi wata ta zo ‘yar iska mai cuta a jikinta, wala ta karɓi kuɗin a wurinsa, kuma lafiya lau a wurinsa, ya ɗauki cutar ya ta yawo a gari da zazzara idanu, amma kuma ya yi fi sabilillah ba zai iya ba. Saboda shedan dama ya riga ya ɗamfari dukiyarsa. Ya ce wa sharikun fil amwali me wal auladi, sun yi musharaka da shedan a dukiya. Da haka ya za ka yi da shi? Da haka duk tare ake. Shi yasa kada mutum ya ce da kai wallahi shi yana da yawan kyauta ba sai ya bada zakka, malam baya kyauta. Ku faɗa masa me yasa yake kyauta, ya faɗa muku me ya gani. Eh, Allah bada jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, waɗanne irin matakai mutum ya kamata ya ɗauka domin ya samu kariya daga zamowa marowaci?
Daga me?
Matakai da zai ɗauka ya kare kanshi daga faɗawa cikin marowata.
Daga faɗa cikin marowata? A shi marowaci ba ku ci abin da aka faɗa ba? Ai kai, abin na da yawa fa. Bari faɗa muku maganar da shi ba Bishir ɗan Haris nake son faɗa ya faɗa kan marowaci.
Yace kallon marowaci yuqassil qalbu. Kallonsa kawai yana ƙeƙashe zuciya. Ta haka shi marowaci ka dinga kallonsa, ya ce yana ƙeƙashe me zuciya. Kuma a mu'amalanta da shi karbun ne, baƙin ciki ne a zuciyar mumunai. Wato shi marowaci bai da kyau ne, bai da kyan gani ne. Wato problem ɗin shi ne za ka je kai wanka ka shirya ka ɗauka kana da kyau, malam mummuna ne kai. Shi ne the reality. Kuma bari in ba ku labari, duk mutumin da yake mai kyauta za ka tarar al'umma suna haba-haba da shi, suna kyauta, suna ƙaunarsa. Wato inda hancinsa a nan gefen yake, kyau yake musu. Amma marowaci, malam mummuna ne kai, ka daina damun kanka kana kum da wanka. Wari kake yi. Kuma in ba su faɗa maka ba, haka al'umma suke kallon ka. Kun san me ake nufi da marowaci? Me shi wanda ya hana. Har matarka ba ta ganin kyanka. Mummuna ne ka. Baka kallon mace yanzu wanda ya bata kuɗi in zai aure ta, sai ku riƙa mamaki wannan. Ka kalli mutum a iya kallon ka namiji, ka ga in kai mace ce ba za ka aure shi ba, shi kuma ka tarar mata sun yi masa me? Kyakkyawa ne. Tun haka kafin ka fahimci wannan ba za ka yi ruwa ba. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam da sauran al'umma gaba ɗaya. Malam, duk da ka ce wancan hadisin bai samu inganci ba, amma kuma in muka kalli yanayin Najeriya kaman ya samu fassarar hadisin mai kyau. To malam, wace sadaka ce ta fi mahimmanci malam tsakanin wato taimakawa addini da kuma taimakawa al'umma? Misali kaman a
Duk ɗaya ne, shi ne addinin ai. Akwai muna ce da ku taimakon addini. Taimakon addini ya haɗa abubuwa. Kun ga taimaka iyaye taimakon me? Taimakon addini ne. Ka tarbiyyantar da 'ya'yanka shi ma taimakon me? Addini ne. Ka taimaka wa maƙota shi ma taimakon me? Addini ne. Ka kawo dukiyarka masallaci a yi mu'amala shi ma taimakon me? Da haka ba wai ana nufin taimakon addini wani ɓangare aka ware taimako, a'a, in dai ka kashe dukiyarka akan hanyar me? Alheri, to ka yi taimako ne gawa ga addininka. Ai wani ya tambayi manzala ke cewa indi dinar, ya ce ina da dinari ƙwaya ɗaya. Hadisi Abdullahi bin Umar ya ce fa anfiqu ala nafsika, ya ce ka je ka ci da kanka. Ka ci da kanka ma da halal ɗin shi ma abu ne mai kyau. Kusa bari ba ku misali, idan mutum ya zama marowaci yana ganin abin kamar wasa ne, zai ce da kai shi zai ɓuya ya je ya ci nama ya ci sauransu, sai ya daina ci. Saboda rowar in ta ratsa shi, to shi ya fara yi wa kansa ne rowa, za sai zai ci rogo. Naman ba zai ciwu ba, saboda da ya yi lissafi zai ga asara ce. Ba zai ciwu ba, saboda rowa. Da haka muna bayani akan taimakon addini, duk wani taimako na alheri addini. In dai alheri ne, addini ne. Allah mana jagoranci. To.
Mutum ne yana alkhairi
sosai, sai dai kuma wawuran dukiyar jama'a yake yi.
A inna Allah ta'ala me la yaqbalu me illa tayyiba. Ta ansa ta. Allah ai tsarkakakke ne ai. Mu baya karɓar dukiya sai me? Allah mana jagoranci.